Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Shawwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Za mu tashi babu fadalil mashi ilal masajid, babin da yake magana akan falalar tafiya zuwa masallatayya. Ka sani cewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wajabcin duk musulmi mai lafiya baligi to ya rinka zuwa masallaci yana sallah, ba gida ba, ba bakin shago ba. Ba zai yi kuna da majalisa lokacin sallah ya ayi arwalla a tsaya na ayi sallah ba. Wurin ba suna ne masallaci ba, suna ne musalla, ba a sallah nan sai da lalura. Don haka duk mutumin da suke da majalisa an kai kiran sallah ga masallaci sun kaki zuwa, duk wanda ya sallah majalisar nan bai da sallah. Ya kamata ku sani. Shine malam yake magana, to tahiyar da za ka yi zuwa masallaci to tana da falala wadda manzon Allah ya faɗa. Menene falalarta? An Abi Huraira radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kala, daga sahabin manzon Allah abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man gada ila masjid, duk wanda ya sammako zuwa masallaci, auraha ko yayi marece zuwa masallaci. Wato abin da ake nuhi da man gada ila masjid, ana nuhin wanda ya tahi da wururi masallaci, sallah ce ta asuba ya je da wururi, auraha ko yayi marece, ma'ana ya tahi da wururi ya samu sallar azhar ko sallar la'asar ko sallar magariba. Kuna fahimta? Domin daga algudu na wannan safiya tana karewa daga lokacin da rana ta take tsakiya. Kuna fahimta? Auraha daga lokacin da rana ta karkata, duk wannan lokacin yana ciki. Ma'ana ana gwada ma sallolin nan guda biyar, duk wanda ya je da wurori ya tsaya ya jira aka yi sallah ya ƙare, me za a yi mai? A addallahu lahu fil jannati nuzula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a addallahu lahu, Allah ya yi tattali gare shi, fil janna, a cikin aljanna, nuzulan kwaccari, garar baki. Kalimar nuzula da Hausa in za ka fassara ta, liyafa da aka shirya ma bako kafin ya zo. Baƙon da adda muhimmanci gare ka, ko da zai zo ka shirya mai hatta ruwan da zai sha da abincin da zai ci da komi, zai isko kayan kawai, ba sai yana nan ka ce a tayi a dimu kaza, a tayi a haɗu kaza ba. To Allah ya yi ma duk wanda yake sammako wurin sallah ya zo da wurwuri ya samu sallar jam'i, Allah ya yi mai tattalin wata liyafa cikin aljanna. To kun ga ya kamata kowane musulmi ya yi kwaɗan samun wannan liyafa, shine a addallahu lahu fil jannati nuzula kullama gada auraha, duk sanda ya sammako ko ya marece zuwa masallaci. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su ci wannan liyafa. Muttafaqun alaihi. Wa anhu, daggare shi Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man tadahhara fi baitihi, duk wanda yayi tsarki daga gidanai, ma'ana daga gidanka kayi arwalla ka taso, summa maza ila baitin min buyutillah, sannan ya shuɗe zuwa ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Kayi arwalla da gidanka ka tashi, ba inda kan nuhata sai masallaci, kowane masallaci ka dai niyyar tahiya wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, li yaqdi faridatan min fara'idillah, dan ya sauke wajibi daga cikin wajiban da Allah ya wajabta mai. Yayi arwalla da gida ne ya hito, baya nuhin tahiya ko ina sai masallaci don ya sauke farillar da Allah ya farlanta mai ta sallah. Kanat huduwatuhu ihdaha ta huɗu hadi'a, zambiya tai inji manzon Allah, ɗaya daga cikin takunan ƙafa tai ta huɗu hadi'a, tana karkare mai duk kurakurai ne. Duk sadda ya ɗaga ƙafa guda sai Allah ya ce takun da zai yi a goge mai kuskure ne, wani tako a goge mai kuskure. Wal ukhra tarfa'u daraja, ƙafa guda kuma zambiyar da zai takawa da ita tarfa'u daraja, tana ɗaukaka daraja ta. Sai Allah ya ce da aljanna da zai shiga ta ƙasa yanzu a kai shi ta ƙarshe, a kai shi firdausi. Ya ƙara ɗagawa, Allah ce ku ƙara martaba ta matsayi zuwa wurina, ya ƙara ɗagawa. Haka manzon Allah ya faɗa, wanda Allah ya ba certificate cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha, baya huruci da son zuciya, abin da yake faɗa bai kasance ba sai wace saƙo na wahayi na da wurin Allah. To yanzu manzon Allah na ya ce duk mutumin da ya yi arwalla da gida ne ya fita zuwa masallaci, duk takun da yake kurakurai ne, laifukan da a tsakani ne da Allah an yafe. Wannan tako na wannan kafa, duk takun da yake yi ana ɗaukaka daraja ta a wurin Allah. Akwai girman da ya kai wannan?
Amma tare da haka sai shaidan ya gwada ma wai abubuwan ga sun yawa fa, kayi ta sallolin ga shekara kaza, baka dan tsayawa ka huta, kana tsayawa hutawa kuma sai ka mutu. Kuna fahimta? Don sha Allah ka ce wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma. Shi ibada bautar Allah ba a taya hutu, son aka yi mutuwa ta riske ka, don innamal umuru bil hawatim, ana lisa wa mi ka samu da abin da ka cika, abin da duk ka cika da shi za a tashe ka. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana lisa wa al'amura ne da mi ka cika. Ka rayu kana abubuwa, ƙarshe abin da kan mutu akai to da shi zaka tashi. Ashe ya kamata ka wa kanka mi, ka wa kanka kirdado, yaya za a yi ka mutu da imani, ka mutu masoyi ga annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sha Allah ka ja muna kunne, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kakku yadda ku mutu sai face kuna musulmi. Ma'ana kana mai miƙa wuya ga Allah, duk abin da ya same ka Allah, babu wani wanda ya jehe ka. San da yawa ƙasar Hausa ɗan matsala da ta samu mutum sai ce jiwa, to waƙa jiwa ka? Babu mai jiwa ka, ka ɗauka ba abin da zai samun ka sai abin da Allah ya kaddaro gare ka. Shine Abdullahi dan Abbasin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai wasiya, ya ce inni uallimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalimomi, ihfazillah ya hafizaka, kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye dokokin Allah yanzu da kake da dama, sadda baka da dama sai Allah shi ma tsayi. Cikin wasiyar da manzon Allah kai mai shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk duniya za su taru cewa sai sun amfana sheka, ba su iya amfana sheka da komai sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Kowa ya ce wani fa sai mun ga wanda za a yi, sai ya zan wani abu, sai ya yi kaza, Allah manzo Allah ya ce wala ba su iya komi. Haka duk mutanen duniya su taru sai sun cutar da kai, manzo Allah ya ce ba su iya komi sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Abin da ake so ka kudurce, duk abin da ya same ka da wurin Allah ne. Allah nan kuma sai ya yi ma maganin duk matsalar da ta taso ma. Amma Allah duk wanda ka dogara da shi ka dogara ga banza. Duk wanda ka san yana kwantawa yayi kwana, yana iya mantuwa, yana tsugunnawa yayi hitsari, to ba a dogara gare. Ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa har abada, yana nan, sadda duk ka kira shi kuma zai karɓa ma. Allah ya sa mu gane. Mina na gaba. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Ubay bin Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin, wani dakakkin mahardacin Alqur'ani na tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya aiko manzon Allah wahayi, ya ce ya karanta ma Ubayyu lam yakunil ladhina kafaru. Manzon Allah an ƙara sallah ya ce ma Ubayyu Allah ya ce in karanta ma lam yakunil ladhina kafaru. Ubayyu ya ce wasan mani, shin ya ambaci sunana? Don shi Ubayyu abin da ya kasun ya gane, shin Allah ya ce a karanta musu na su sahabbai ko kuwa a shi an ka ware an ka ambaci suna? Manzo Allah ya ce sunanka Allah ya ambata. Abinda Bahaushe ka cewa kukan daɗi, sai Ubayyu ya kashe da kuka. Ma'ana yanzu yayi matsayi, yayi martabar da saman saman sammai Allah ya ambaci suna ne ya faɗa ma manzo Allah a faɗa ma Ubayyu kaza. Girma ya kai ko bai kai ba? To don Allah sai an faɗa ma in kana zagin waɗanga wuta kai. Ai wallahi kama tsaya tunanin cewa wai a ce ma zagin waɗanga bai da kyau. A su ko addu'a kai yi musu yanzu ba in mun ka ambaci Abubakar As-Siddiq al-Akbar sai a ce radiyallahu anhu, in mun ka ambaci Sayyidina Umar a ce to addu'a fa in kai yi musu su hako da kaka addu'a Allah ya riga ya yarda da su. Ba wai yanzu na kaka nema, a'a kai yanzu ɗosanowa na kaka so yardar da Allah yi da su, to Allah ya ga kana son masoya ne. Tunda Allah ta radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, shikenan alƙalami ya bu da Allah ya yarda da kai an riga an gama. Kuma Abubakar shi ɗai Allah ya ƙulla abuta ta kuma ya bayyana ta zahirce cikin Alƙur'ani. Kuna fahimta? Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ya ce yayin da ya faɗa ma aboki ne Allah ya ƙulla abuta. To sai ka ce abokin manzon Allah mutumin banzana. Misalin ho wanda ya dibi Abubakar ya ce Abubakar munafuki na, kamar mutum ya dibe ka ya ce wani gaskiya na san mahaifinka mutumin kirki na, sai dai wallahi duk abokai ne yan iska na. Bai kamata ka ɗauɗa mai mari ba, duk da mari bai halatta ba a shari'a, amma ya kamata ka bashi kashi, don baka ganin mutum tare da abokai sai iri ne. Zama bai daɗi sai in ɗabi'a ta zama iri guda. Kuna fahimta? Don haka Ubayy bin Ka'ab yake cewa kana rajulun min al-ansar, wato kana rajulun min al-ansar, wani mutum ya kasance daga cikin mutanen Madina. Kuna fahimta? In ji wa? In ji Ubayy bin Ka'ab. Wato rashin sanin wane ne cikin sahabbai baya illa. Kuna fahimta? Li anna sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkanin su adillai ne. Don haka yake cewa kana rajulun min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya kasance La a'lamu ahadan ab'ada min al-masjid minhu, ban san wani mutum wanda ya nisa ga masallaci iri ne ba. Akwai wani mutum cikin mutanen Madina, a sani na ban san wanda ya fi shi nisa ga masallacin, ma'ana gida ne yana da nisa ga masallacin manzo Allah, inji Ubay bin Ka'ab. Ma'ana duk sahabban da na sani ya fi kowa zama nesa. To me faru gare shi? Wa kana la tukhdihu salatu, sallah ba ta tsallake shi. Ma'ana ba yadda za a yi kabbara farko bai cikin sahu, kuma ya fi kowa nisa. Nan ana shajja'a ka, ka sani cewa baka kwanto da cewa to gaskiya gidana da masallaci akwai dan jayawa, yau bari in yi hutu, gobe in tahi, jibi in yi kaza. To ga wani cikin sahabban manzon Allah ya fi kowa nisa ga masallaci. Ubay ya ce babu sadda sallah ka tsallake shi. Faqila la, sai an ka ce gare shi, su sahabbai wasu wasu saboda suna ganin abokin suna, sun ka ce lawish taraita himaran litarkabuhu, missa baka sayan dan jaki don ka zanka hawo shi kana tahowa kana samun sallah, ai wahala ta yi ma yawa. Yanzu in an ce mutum yana da nisa ga masallaci, kaga zai taso da wururi kafin lokacin sallah ya kusanto yana masallacin. Sai sun ka bashi shawara, ka sai jaki don ka kama hawa ne, fizzal ma'i wa fir Ramla, cikin duhun dare, wa fir Ramla, da zafi, yanayin Madina akwai kwazanzammai kuma ga duhu, tunda lokacin ba hitila a gare su irin wannan ba. Ka sai jaki wanda zai taimaka ma ba sai ka tattaka ba a cikin duhun dare. Nan ba ana nuhin tahiya cikin duhun ba, tahiya lokacin duhun, saboda a ɗabi'ance rana na karkata, magariba na yi, duhu na fara sabka. To yanzu suna ba shi shawarar cewa ka saye, ga illar da ta samu ka son ka saye. Ƙala, sai ya ba su amsa ya ce ma ya suruni anna manzili ila shine ila janbil masjid, bai horanta min rai a ce wai gidana masauki na yana kusa ga masallaci, ni ba daɗi na garan ba a ce da na hito sai in shige masallaci. Inni urid, ni ina nuhin an yi kutabali, a rubuta gare ni, ni abin da nika buƙata a rubuta gare ni mamshaya ilal masjid, tahiya ta zuwa masallaci, ni buƙata ta in zo alkiyama a ce tafiyar da kake da gidanka zuwa masallaci ga sakamako, waruju'i, da dawowa ta, ma'ana tahiyar da nika a rubuta, dawowa ta a rubuta, idza raja'tu, inni dawo, ila ahli, zuwa ga iyalina. Da ya faɗi wannan magana, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai magana ta kai ga kunnin manzon Allah. Kun ga sahabbai suna tattaunawa da ƴan uwansu, sai manzon Allah ya tabbatar da abin da sun ka tattauna ko shi gyara ga abin da sun ka tattauna. Sai manzon Allah ya ce kada jama'a Allahu laka zalika kulla, Allah ya haɗa ma duk waɗanga abubuwa, da tahowarka da komawarka duk Allah ya sa a rubuta ma. Wannan ana nuna ma shi ya riga ya sha. Yanzu kai ake so, yanzu ƙalubale gare ka. Yanzu da za a wayi gari gobe da asuba kana cikin kabari, don Allah kana da wani abu da kake kyautata ma Allah zaton sanadiyar wannan aikin kana sa ran Allah zai sa a yi marakiya zuwa aljanna? Tahe-tahenka zuwa masallatayya guda nawa ne? Da ina da ina kasancewa kana ƙoƙarin zuwa wuri kaza wurin karatun addini, wuri kaza wurin sada zumunci, wuri kaza. Wato kamata ya ka rinka wa kanka hisabi, kana aunawa, yau na yi tafi, duk kwatakun da kai sai Allah ya tambaye ka. Na baka kafa, akwai wanda tun da yake duniya bai taba tashi tsaye ba, kuma ya haihe ka, shi bai taba tashi tsaye ba, haka nan Allah ya yi shi gurmu, kuma ya yadda haka Allah ya hukunta. To Allah ya yi ma baiwa, ya baka kafa da kake tattakawa, to wannan ni'imar sai Allah ya tambaye ka game da ita. Idanu da Allah ya ma kana kallo kaga wannan abin hori na wannan ja, akwai wanda tun da yake duniya bai taba ganin wanda duniya take ba, da mata ne da ƴaƴa ne da gida ne da dukiya ta bai taba ganin su da ida, tun da an ka haihe shi makaho an ka haihe shi. Sai Allah ya ma baiwa ta gani. To ba haka ɗaya an ka yi ta ga banza ba, ranar alkiyama Allah zai ɗauko adadin ganin da ya ma rayuwarka gaba ɗai a zube a yi ma hisabi. Na baka idanu, idanun da ni baka kuma ni sakan musu haske suna gani, shekara kaza kai yi kana gani, ina son ka yi bayani. Ƙur'anin da ka karanta da hadisan da ka karanta da fiqhu da ka karanta da abubuwan haramun da ka kalla da kaza, sai a yi hisabi. Shi na kaka jin Allah yana cewa da kai ne ranar alkiyama, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A ce karanta littafin kai ka isa ka wa kanka hisabi. Don haka sai kana gani da kanka za ka karantawa ka ce Allah haguni, da kanka ka riga ka sallama, don ka san mi, ka san nan duniya ka yi wa da ka ga dama, kuma duk wanda yawa da ya ga dama wallahi sai yayi nadama, sai yayi dana sani. Su Abubakar fa da kaka jan ana ambata, su Umar, su Usmanu, su Ali da sauran gwarazan sahabban manzon Allah, ba wata ya sun kai kwancin su ba. Falalar da kaji Allah ya ambata gare su, wallahi hana ma idanun su bacci sun kai. Ku kalli yadda ake zuwa ana son a kai ga jikin manzon Allah, su rinka kare jikin su ana halba kibiya kar ta kai ga manzon Allah. Su Abubakar su yi qiyamul layli, su yi azumin attanin da alhamin, in an zo infaki suna na, amma ga ka kai ahli sunna wal jama'a ka hi kowa gauni, amma in an zo wurin taimako sai ka laɓe.
Wallahi ba ahli sunnan ƙwarai ba a samun ahli sunna maruwaci. Tunda ɗabi'un manzon Allah na, abin da ya kamata ku sani fa, hadisan jilsatul istiraha da hadisan asawaki da hadisan ɗage wando ba su hoye hadisan infaki saboda Allah inganci ba, duk gudana. To don me ka ɗau waɗancan ka bar waɗanga? Kuma in an tashi ka ce Allah ya kai mu aljanna, Allah yana kai ka aljanna, amma ka yi koyi da waɗanda Allah ka kai aljanna. Sai ka kaddarta yanzu kana komawa gida sai ka ce matarka ta ɗauko ma kullun sto, sai a buɗa mi a ciki, buhu uku a ciki, to a ɗauko su a je muna buhu guda, buhu biyu kai ma makwabcina na hannun dama guda, kai makwabcina na hannun hagu guda, su ji wa da mun ka jiya. Kana da irin wannan imani? Kana da yan kuɗi cikin akawun ɗinka, ka diba ka ji suna da nauyi, sai ka diba ka ga cikin bayin Allah da wa da wa kaka ganin da wani da wani zan hidda su cikin bakin ciki, saboda ka'idar da annabi ya basuwa, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kuran yema mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuran mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Amma kai babu ruwanka, duk abin da ya shahi infaki, musamman ana cewa masallacin ku yana buƙatar kaza, abin da kaka dibi suwa sun ka taho da manyan motoci, kai ba da kai aka sadakin aljanna na fa za a biya. Kuna fahimta? Don haka tsakani da Allah ya kamata mu gyara. Manzon Allah ya ce kada jama'a Allahu laka zalika kullahu, dukkanin wannan Allah ya tattara ma an baka. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Jabir dan Abdullahi ya ce khallatil biqa'u hawla al masjid, wato an samu sauran hili, an samu ragowar hili gehen masallacin manzon Allah. Ma'ana bayan an gina masallacin manzon Allah, to ga hili nan an samu ragowa. Fa arada Banu Salima, kabilar Banu Salima sai sun kai niyyar an yantaqilu qurbal masjid, su cirato da wurin da suka tunda suna nesa ga masallaci su komo kusa ga masallaci, tun daga hili na an samu. Ma'ana yanzu haraban masallaci an ɗiba ga komi, to ga sauran hili kuma hilin mallakan masallaci na. Waɗannan bayan Allah da suke nesa suna son ya zan koyo su suna ɗaukar darasi wurin manzon Allah, bari su cirato su yo kusa ga masallaci. Fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya zo manzon Allah, Banu Salima fa suna nan suna tunanin su yo tahiyayya su taso da inda suke su komo kusa ga masallaci. Ku diba soyayya da suke wa addinin Allah. Ba wai kai da in ka zo ma ka ga mai kiran sallah yana kwankwasa sifika kana tsoki ba, su hasson su kai ina za su zama kusa ga inda za a ambaton Allah. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haka faqala lahum, sai ya ce gare su, balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid, labari ya zo min kuna son ku cirato da inda kuke ku komo kusa ga masallaci. Qalu na'am ya rasulullah, sun ga ce gaskiya na manzon Allah, wannan labari da ya zo ma haka ne, muna nan muna shawarar mu yo tahiyayya mu dawo kusa ga masallaci, mu ibadan nan ita a gaban mu ba wasu harkoki ba. Kada aradna zalika, mun nufaci haka. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bani Salima diyarakum tuktabu asarukum, diyarakum tuktabu asarakum, ma'ana ilzamu diyarakum, kai Banu Salima ku lizimci gidajenku ku tabbata can, missa za a ci gaba da rubuta muku zambiyar ku zuwa masallaci. In kun cirato to yanzu kun ga wannan falalar kun yi hasarar ta, ku yi zaman ku can ku lizimci gidajenku, shine diyarakum tuktabu asarukum, wato ku yi zaman ku gidajenku ku tabbata nan, za a ci gaba da rubuta muku zambiyar ku zuwa masallaci. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya san akwai falala sai ya ƙoƙarin tabbatar masa habbai da wannan falala. To ya kamata ku sani wannan ana magana gidanka yana nesa ga masallaci. Kada ya zan gidanka yana kusa ga masallaci ka hito muga ka bar masallaci a ce ina kai, ka ce can kai nesa, a ce mi, ka ce ai manzon Allah ya ce makabilar Bani Salima ya ce musu diyarakum tuktabu asarukum, don haka nesa zanna. A'a, su ai dama asali can suke, to inda suke manzon Allah ya ce su yi zaman su, ba kai da kusa ga masallaci kuma ka tashi ka ce ƙara bawa za ka yi ba. Kuna fahimta yadda abin yake? Kai da Allah ya kawo kana kusa ga masallaci, haka Allah ya ga dama, abin da Allah ya hukunta ma kenan. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalu faqalu, bayan annabi ya faɗa musu wannan sai sun ka ce ma yasurruna anna kunna tahawwalna, bai horanta muna rai wallahi a ce mun cirato da inda muke bayan manzon Allah ya ce mu yi zaman mu, mu inda manzon Allah ya ce mu zauna muna can. Yanzu sun aka yi ka sani cewa ranar da duk hadisi ya zo ma daga manzon Allah ya tabbata, abin da dai aka so ka ce sami'ina wa ɗana alal aini war ra'as, ka tallaba dai, kaka tsaya tunanin to mazhaba kaza ta yadda, ƙungiyar ku ta yadda ayi aiki da kana da wata ƙungiya wadda ba manzon Allah ba. Duk duniya su saba wallahi in ya inganta daga manzon Allah tallaba dai. Kuna fahimta? Don haka sun ka ce bai faranta mu rayuwa a ce mun cirato da inda muke. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito hadisin. Warawal Buhari ma'anahu min riwayati Anas. Imam al-Buhari ya rawaito ma'anar wannan hadisi riwayar Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi.
An Abi Musa radiyallahu anhu qala, daga Abi Musa al-Ash'ari, shi ma Abi Musa wani ƙari ina daga cikin ƙurra'u na zamanin manzon Allah. Shine dai sahabin nan da wata rana yana karatu da daddare, manzon Allah ya tsaya ya saurare shi. Har daga ƙarshe da sahi bayan ya zo majalisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da ka gane ni daren jiya lokacin da nake sauraren karatunka, har manzon Allah yake cewa an baka zaƙin murya irin zaƙin murya iyalan Annabi Dawud. Ashe wannan ya kai ko bai kai ba? To Abu Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zaman nasi ajran fi salati ab'aduhum ilaiha mamsha fa ab'aduhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zaman nasi ajran, wato mafi girman mutane a wurin lada, wanda ya kowa samun lada fi salati a wurin sallah, ab'aduhum ilaiha mamsha fa ab'aduhum, wanda ya fi su nisa, wanda yake da nesa ya fi samun lada saboda tahiyayya da yake yi da nesa zuwa wannan masallaci. To amma ya kamata ku gane, bayan masallatayya guda uku da Annabi ya ware ya faɗi falalarsu, su ake tafiyayya da gari zuwa gari zuwa gare su: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Muqaddis. Waɗannan masallatayya Annabi ya ambace su, su ana tafiyayya don a yi sallah cikin su. To amma yanzu abin da ya kamata ku sani, duk yadda aka caga masallaci kaza wuri kaza, to in za ka tahiya ba a tahowa da wani gari zuwa can, amma in za ka tahiya wannan masallacin ka sani bai da bambanci da wancan masallaci. Me nake so in ce muku? Akwai ɗabi'a da ta shafi musamman 'yan kasuwanmu. Kuna fahimta? Wannan duk wanda yake ɗan kasuwa musamman Sakkwato ya sani. Sai mutum ya ce baya jam'in sallar magariba da isha'i sai masallacin Shehu. Sai shi wani camfi akan cewa in dai jarin ka ya kare, in kan lazimci jam'in magariba da isha'i masallacin Shehu zai dawo. To wannan wahayin shedan na. Babu bambanci da jam'in sallah masallacin Shehu da masallacin Hajiya Halima. Amma a sunnar manzo Allah. Don haka lokacin da wani ya ce to ai Shehu, sai a ce eh lalle Shehu salihin bawa na, bawa Allah na yawa addinin hidima. Amma yanzu bambancin masallacin Shehu da na Hajiya Halima yanzu babu mai tabbatar da shi sai wahayi. Shi ko wanda aka wa wahayi ya tahiya te kai wa faɗa ma. Kuna irin wannan magana Sakkwato ba kowa ka iya yin ta ba. Don haka yanzu ana ta doka jiya sun fara zuka a girmama Shehu na tabbatar ma Shehu abin da manzon Allah ya tabbatar, shi a girmama Shehu. Ko ka faɗa ma Shehu karamomin ƙarya a ce wai Shehu haka ya ɗaya ɗauko goro Gwanja, ka zalunci Shehu Usman. Noman goro Shehu kai, don haka Shehu bai ɗauko goron mutane. Kuna fahimta? Wato ahli sunna wal jama'a, wato wannan ƙasa da Allah ya so ya taimake ta sai ya kaɗu sunnar Manzon Allah. Don shi zaka ga duk tsohin ahli sunna zaka gwagwarmayar da sun kai gwagwarmaya ta mai girma, zaka ga sun zo sun kafa abubuwa na wa'azi ana jihar su, kuma wallahi gobe su koma. Har an ka kai yanzu babu inda baka iya zuwa ka karanta hadisan manzon Allah. To yanzu wai kai na aka cewa ka riƙe sunna kana hudin to ai ka tomi. Yanzu wallahi sunna ta shiga gidan kowa, ta zama hanci ka gidan kowa, inda duk kaka so zaka zo ka yi sunna lafiya lau. Amma kai ka san shekaru 30 40 da sun ka wuce, wallahi ba ma wai ka yi sunna ba, kama ce ahlus sunna kake kashi za a baka. An raba mutane da matansu, an raba mutane da ayyukansu, an raba mutane, wani yana da yaro ya kore shi, ko ka bar izala ko mu kore ka, ba haka an kai ta yi ba. An yi kai akwai waɗanda an kai kora da gidajensu saboda mi? Saboda izala. Amma kai yanzu ba wai a kore ka ba, ba komi ba, sunnan ma ka yi wai kunya haka ji. Don haka in ka ta san maurin mai gidanka sai ka sassabce wandonka, ka shiga wandonka ya ɗage. Daga nan sai aga ka fara sassabe gemi, aga ka fara karkarewa kana to kaga ba Ahlus sunna kake ba. Ahlus sunna wal jama'a, don Allah in dai dan siyasa na kuri da alfahari da mai gida ne, don mi ba haƙuri da alfahari da manzon Allah? Dan siyasa fa hassun ya kai a ganai da alama ta mai gida ne, shi abin alfahari na. To yanzu siffa ce ta manzon Allah, siffa ta dagaggen wando, siffa ta gemi, siffa ta asawaki, siffa ce ta manzon Allah. Kamata duk inda ka zo wallahi mai son ka ya soka da aqidar ka, wanda bai son ka ya rabu da kai da aqidar ka. Allah ya sa mu gane. Mi a gaba? Wallazi yantaziru salata hatta yusalliha ma'al Imam, wanda yake jiran sallah har ya sallace ta tare da liman, a'azamu ajaran, yafi girman lada min allazi yusalliha summa yanamu, daga wanda yake sallatar sallah sannan ya je yayi bacci. Mana inda wani za a yi sallah da shi ya tsaya bayan magariba sai yayi isha, shi yafi girman lada, saboda lokacin da ka zauna kana jiran sallah, wannan lokacin ana nan ana rubuta ma lada kamar kana cikin sallah. Ashe kaga ba ƙaramin taimakon Allah na baka samu wani dalili ma da zai kange ka masallaci, ko karatun Qur'ani ko karatun hadisi ko karatun fiqh, a kange ka masallaci bayan sallar magariba sai kai sallar isha'i.
Ba ƙaramin taimakon ka na an kai ba. Ya fi ma ana ƙara sallar magariba ka zo ka zauna wata majalisa. Kai da yawa mutanen da suna zaune suna ji an yi kiran sallah ba su tace sai an fara iqama. Shedan ya kange ka kana jiwa, sai wani ma zama ne yake sai ya ji liman zai ruku'i sai ya sheko da gudu, Allahu akbar, mi za kai? Kayi hasara babba. Kamata yayi a ce yanzu na sha baku misali, nice yanzu ka faɗi ka mutu, Allah ya umurci mala'iku ya ce ga satifikin na aljanna a baka, amma ana son salloli guda biyar na jam'i ba su taɓa kubce na ba, ba su taɓa kubce ma ba kwanaki 40. Salloli rayuwar ka mu ɗauka ka shekara 30 duniya, a ce kwana 40 aka so cif babu kabbara harama ta farko da ta taɓa kubce ma ka shiga aljanna. Wallahi mutane da yawa ba za su samu ba. Wani ya mamance da a ce ya yi kwana ko da sati guda yana samun sallah cikin jam'i. Wani sai ya baro kasuwa ya yi komi, wai sannan zai dawowa, sannan zai azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, wai lalurori kwastoma sun kai mai yawa. Duk ya gama wannan haɗe-haɗen ya haɗe ya mutu, a rabe wa magada gadon, kuma ya zo a yi mai hisabi ga dukiyar da ya samu ta hanyar da ba ta halal ba, ta hana shi bauta ma Allah. Saboda haka ya kamata komi ka kai, kuma wallahi Ahlus sunna na ƙwarai ko da wa yaka ganawa, komi ya kai duniya, ana kiran sallah ya ƙare. Ana gane imanin ka, misali ganawa ta haɗa ku da shugaban ƙasa ko gwamna, ya fara bayani zai gabatar ma da bayani, sai kawai ka ji kabbara sai ka tashi. Ya ce ya an kai uzuri ga ce wallahi ranka daɗe uzuri na ya hina ka. Ka tashi ka bar shi ka tahi ka ji kiran da Allah ka yi ma sannan ka dawo. Amma yanzu haka muke. Yan siyasa ka taruwa ana mitin, in ba gwamna ya ce a tashi a yi sallah ba, wai sai a ce a bari a haɗa azhar da la'asar. Sai an gama wai mitin ɗinsu na siyasa ya yi wannan. To kaga wannan haɗari ne mai girma. Haka 'yan kasuwa su ma, haka duk sauran mutane ana samun irin wannan. To babu lalacewa, wasu kallon ƙwallo ka hana musu sallar jami'i. Ana wani final Real Madrid da Barcelona, kuma gashi an sa ta daidai lokacin sallah. Wani yana gidan ƙwallo yana ji ana kiran sallah, don haka shi gudun yaka ya daga a gol, ko da yaka kula yana tsakiyar wuta saboda ƙwallon banza. Akwai matsala ko ba matsala? Allah ya tsare mu. Wani kuma howai daga sunan training na ƙwallo, magariba ta gabato ya aje ya tahi masallaci shi sallah. Wallahi da yawa in kuna sallah kuna gani kuna cikin sahun sallah za ku gani yan ƙwallo sun wuce riƙe da boot na ƙwallo. Su ba sallah ta dame su ba, yanzu sun ka taso, ko shi don dare yayi sun ka taso. Don haka sai ya zo gida yanzu sannan zai wanka, ya gama yayi hasarar magariba, yayi hasarar isha'i. Kuma wai shi na kadibin wai gobe alkiyama wai Allah aljanna ta mai rabota. Wallahi sai kayi aiki. In kana da rabon shiga aljanna to aiki kake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai i'malu fa kullun muyassaru ala ma khuliqa la. Ku yi aiki, kowa za a sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi. In Allah ya halicce ka don shiga aljanna, sai a sauƙaƙe ma azumin attanin da Alhamis, a sauƙaƙe ma sallah cikin jam'i, a sauƙaƙe ma duk wani abu na ibada. In Allah ya halicce ka don wuta, sai ya zama ba abin da ka ɓata ma rayuwa kamar ibada. Ya zama duk wani aiki da za a yi na ibada sai ka ji kana jin kasala baka iya yi. Ƴan ƙiyamun lailin gada aka tashi a yi cikin sirri, a faɗa ma Allah buƙata wadda za ka ba maƙiyanka mamaki, baka iyawa, kana can kana kwana. Wallahi ko in kana kwana dole a cimma. A tashi cikin dare yi arwalla, ko da nafila raka'a biyu ta yi, washe ma Allah da kuka. Ya Allah, kana gani ga bukatoci sun taso min, Allah babu wanda zan kai masu sai kai. Ya Allah, ina roƙonka da izzarka, Allah ka biya min bukatan nan. Ka sha mamaki. Ya Allah, ga maƙiyanan sun yo min zobe, suna son sai sun ga baya gara, Allah banda kowa sai kai. Ya Allah, na kai ƙarar su gare ka. Wallahi sai su rasa yadda ake yi. Sai ka ji dai ana faɗin wallahi wayya an kai, a rasa yadda an kai. Ya Allah, ina da buƙata, ina son ka azirta ni, Allah kai ka azirtawa, Allah kaka kai ni garkar wani wurin buƙata. Wallahi sai Allah ya karɓa ma wannan addu'a ya biya buƙata ka, a rasa yadda kake lalurorinka. Ayi ayi wallahi a kasa ganin ka garkar kowa. Ka yi hankuri da abin da Allah ya baka. To wannan ba karamar baiwa bace, kuma sai da addu'a. Addu'a ita ce babban makamin da mumini zai, amma baka addu'a, baka kusantar Allah, sai Allah ya ƙyale ka. Ka taso sai kai irin tashin hayaki. Ko san tashin hayaki? Kuna fahimta? Yanzu yanzu ya ka tashi, kuma yanzu yanzu aka rasa ina yayi. Kuna fahimta? Amma wallahi in kan riƙe Allah shikenan. Ni a gaba. Wa an Buraida radiyallahu anhu, daga Buraida ibn al-Hasib, Allah ya ƙara yadda da Buraida. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashirul masha'ina fi zulami ila al-masajid bin nuri tami yawm al-qiyama. Bashirul masha'ina, ku yi bushara ga masu tahiyayya Zulami ila masajid, cikin duhun dare zuwa masallatayya, bin nuri tami yawmal qiyama, ku yi musu bushara da wani irin cikakken haske ranar alkiyama. Mutanen da suke tafiyayya zuwa sallah, yanzu ana yi ma ishara, mutanen da suke tashi sallar asuba ko sallar isha'i ko sallar magariba, su tashi su tattaka su tayi har masallaci su yota su dawo, to ka yi musu bishara da wani irin haske cikakke ranar alkiyama. In jiwa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ranar alkiyama ganin ka za a yi kana wucewa haske na bin ka har zuwa aljanna. Allah ka sa muna cikin wannan hasken. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzo Allah ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khadaya, e ba ku san in shiryar da ku, in sanar da ku da abin da Allah ke goge kurakurai? Akwai abin da in an kai shi Allah zai sa a shafe fayil ɗinka na kurakurai. Allah ya ce duk laifin da kun ka san yayi min mala'iku ku ka rubutawa a shahe nasa da yau an shahi. Shine ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khadaya wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah ya ɗaukaka darajoji. Ashe wa ka ɗaukaka daraja? Allah ka ɗauka. In kana son ɗaukaka ne ta wurin Allah, ba wayo na ba, ba wani abu ba ne. Allah shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama, kuma haka Allah ya ga dama ya yi. Kuma ɗaukaka jarabawa ta, in Allah ya ɗaukaka wani ba shi ka nuna ya hiso ne sama da wani ba. Kuna fahimta? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah ya ɗaukaka darajoji ne. Qalu bala ya Rasulullah, suka ce haka ne ya manzo Allah, muna so sanar da mu. Qala, sai manzo Allah ya ce isbagul wudu'i alal makare, cika arwalla lokacin damuwa, lokacin ki. Yau ne a lokacin damuwa game da taɓa ruwa? Lokacin sanyi, ana sanyi. To ya kamata ku fahimci hadisan manzo Allah. Ka kuma ka zo ka samu ruwan kankara ka kama zuba makanka a ce ai manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce isbagul wudu'i alal makare. A ana magana yanayin haka ya zo, kada kuma ya zan lokacin sanyi na kana da dama na ka aza ruwa su ɗan yi ɗimi ka ce kai ba za ka aza ba saboda wannan hadisin. Nan ana magana gwargwadon yanayin da ka samu kanka. Ma'ana sanyin da aka yi ba zai hana ka yin ibada ba, za ka yi ibadar amma ba za ka yi abin da zai cutar da kai ba. Don haka manzon Allah ya nuna yin arwalla irin wannan lokaci yana sa Allah ya goge kurakuran mutum, ya ɗauka darajar mutum. Wa kasaratul khudda ila masajid. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce da yawan zambiya zuwa masallatayya. Ka yi tafiyayya ka zo masallaci, ka yi tafiyayya ka zo masallaci, ka yi tafiyayya ka zo masallaci. Wannan yana cikin falala da baiwa da Allah ka wa ɗan adam, ya zan cikin fayil ɗin akwai yawan jirga jirga zuwa ɗakin Allah, yawan kai da komo zuwa masallacin Allah. Ya zan ranar alkiyama cikin tambayar da kafarka za ta amsa, don ita za ta amsa da kanta cewa ya Allah, lokaci kaza ya zo masallaci, lokaci kaza ya zo, lokaci kaza ya zo. Duk sallar da ka samu ta jam'i, kafar za ta yi magana, ita ma ƙasar za ta ba da labari da kanta, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa yau ma izin tuhaddisu akhbaraha. Lokacin nan Allah ce za ta ba da labarin kanta da kanta. Wantizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah. Don Allah so nawa ka sani ka taɓa zama ka yi sallah, bayan ka yi sallah ka yi zaman ka, wata sallah kaka jiranta taho ka yi? Yau dai ko dai babu komi a ce ko tsakanin magariba da isha'i kana wannan, ya zama kana yin sallah, an sallame ba a karatu yau masallaci, eh to an sallame sallah ka koma gehe ka yi salatin Annabi, ka yi istighfari, ka yi duk abubuwa na zikiruruka, ba komi kaka jira ba, jiran kaka yi sallar isha'i. Ka kidanya waɗannan cikin abubuwan da Allah ke ɗaukaka darajar bawa daga cikin su, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka wanti zaru salati ba'da sala fa zalikum ribadun, fa zalikum ribadun. Annabi ya ce wannan shine ribadi, wannan shine ribadi. Ma'ana wannan abin in kana bida abin da ake girmama ladarka a ɗaukaka darajarka, to ga abin nan, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida, idan kun kaga mutum yana lizimtar masallaci ko yaushe jam'i bai kucce mai, fashhadu lahu bil iman, ku ba da shaida cewa mai imani na. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Abin sani kawai waɗanda suke raya masallatayyan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun. Duk da shi hadisin akwai maganganun malamai a kai ne, amma dai lizimtar masallaci alama ce wadda take nuna ba wanda Allah ke sallaɗe mai yazan yana jin yana lizimtar masallaci sai mutumin da adda alama ta takawa, alama ta imani. Saboda shi masallaci ba kuɗi aka samu can ba, masallaci ba hira aka yi ba, masallaci ba labarin duniya aka yi ba. In ka shiga masallaci yanzu abin da za mu ga kana yi ko dai karatun Qur'ani Ko zikiri ko hailala ko wani tasbihi daga cikin tasbihai da sun ka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda a kira na gare mu shina dukkanin mu kowa ya wa kai ne wani tsari, ka zama kana da wani nizam cikin dare, kana da wani zikiri da kake, ko na karatun Alqur'ani ko na wani zikiri wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kana nan kara zube, babu istighfari, babu hailala, babu salatin Annabi, babu qiyamul layli, babu azumin atanin da Alhamis, kuma kana nan sagaga, to kaga rayuwarka ba ta da bambanci da dabba. Dabba ɗaya an ka san abin da aikin ta, ta ci abinci, ta ƙoshi, ta yi jima'i, ta kwanta, ta yi kwana. In mutum ya rayu haka to baya da amfani. Don shi Allah ka ba da siffar wasu kafirai yake cewa wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Hakika mun yi halitta don wutar jahannama zai yawa daga cikin mutane da aljannu. Sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimta da zukatan. Ga mutum kaga kammalallen mutum na, amma zuciya ta ba ta da fahimtar komi na addini. To ya kamata a ce kana fahimta, kana ganewa, kana ɗaukar izina. Ma'ana jiya ta koyar da kai yau, yau ta koyar da kai gobe. Duk wanda bai tadabburi da ayoyin Alkur'ani, ko ba a jama aya ba, yau da gobe ta isa ta zama wa'azi gare ka. Yanzu kai ɗin nan kayi zama sadda babu wata alama ta girma gare ka, ɗan matashi kake. A kwana a tashi ka zama saurayi. Ana nan yanzu an fara ce ma baba. Yanzu da kai ka san lokacin da ake kiran ka a azama faɗa, yanzu kai ka kiran wasu kai musu faɗa. Don Allah wannan ba wa'azi na ba gare ka? To a kwana a tashi hakka lalaba ka ji babu inda bakin gashi yake gare ka. Yanzu ha alat na aka kwankwasa ma cewa ka ho shirya, lokaci na tahowa, lokaci na huskantowa. Yanzu ha an yi kusa ka amsa tambayoyin aikin da an ka turo ka. Yanzu duk wanda ka gani duniya wani asamin na Allah ya turo shi. Kuma wallahi akwai ranar da Allah zai tayar da ni ya tayar da ku gaba ɗai, ya tambayi kowa aikin da ya turo shi. Ka tabbatar da cewa kana da amsar da zaka ba Allah. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Ba wani daga cikin ku sai wace Ubangiji ne yayi magana da shi. Babu tafinta, babu wanda zai cewa, babu wani mala'ika da zai cewa Allah ya ce kaza. Allah zai tsayar da kai. Ya ce na halicce ka tun kana ruwan mani, ka zama saren jini, ka zama tsoka, ni busa ma rayuwa, ni fito da kai duniya, ban nemi komi gare ka ba, ni accinka, ni ashanka, ruwan da kake sha ni nake baka, abinda kawai ni ce ka je ka bauta min. Duk sauran abubuwa dama ta ni baka, wata fursa ta, amma bauta ni tura ka. Yanzu bautan nan da ni tura ka nika son ka yi min bayani, kayi ko ba kai ba? Ka yi tsuru tsuru kamar ɓarawo hannun mata. Ya Allah ka sa muna iya amsa waɗannan tambayoyi. Ya Allah ka sa muna iya amsa waɗannan tambayoyi. Daga ƙarshe ƴan uwa mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Kuna jin abubuwan da suka faruwa, in nan ya kwashe nan ya koma kwashewa. To amma babban musiba mafi girma shine ƙasashe na Afirka. Kun san akwai ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Afirka da ake kira ECOWAS. To kuna jin doka da take ƙoƙarin tabbatarwa na cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inci. Me bai da inci? Ma'ana in ka ci mutuncin manzon Allah akwai doka wadda za ta baka kariya. Muna roƙon Allah duk wani shugaba da a cikin wannan tarayya, duk wani wanda yake ba da goyon baya game da tabbatar da wannan doka, muna roƙon Allah ina shirya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah in bai shirywa Allah ka yi maiwa da biskin kai cikin ruwa. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Duk wanda ka ƙoƙarin ya sa doka cewa akwai hurriya, akwai inci a ci mutuncin manzon Allah, ya Allah ka raba shi da mulki ne. Ya Allah ka gama shi da sojoji su ƙwace mulki ne su kai shi gidan yari. Ya Allah duk wanda bai ganin girman manzon Allah, Allah ka yi wa'azi da shi. Wato yanzu rashin kunya ya kai manzon Allah aka son a ci mutunci. Wai kuma mutane har abin da suke tunani ya to abi a wallahi manzon Allah jallayi na. Ana taba shi wallahi ba mu ji ba mu gani. Don haka mu kullum abin da muke cewa wanda duk adda hannu cikin wannan abin Allah kana gani ne. Kuma yanzu don Allah ana cewa mutum na da alaka da wannan abin kuma gobe ya taho neman ƙuri'arka. Don haka yanzu za a samu na hukan Allah su ce to ai shi shugaban ƙasar ku ba shi na ba. Don Allah wa a shugaba na ECOWAS yana da dama, yana da ƙarhi da zai yi faɗa da wannan abin ko bai da? Ya Allah in zai yi ƙoƙari wurin kawar da wannan, muna roƙon Allah ka taimake shi. Ya Allah idan zai ba da goyon baya wurin ganin an tabbatar da wannan doka ta ba masu zagin manzon Allah inci, muna roƙon Allah kan ma ka kai muna shi 2027. Mu abin da muka roƙo Allah ka jarabai da juyin mulki. Don haka gobe a jefa Murtala Bello sama. Kusan munafukan Allah suna na in ba dokan mai mataki ba kahin 2027 zai ja muna asara kan wallahi na gama ja muku ita. In kuna son ka a ja muku hasara ku gyara. Mutane da anna ana kashi yanzu dai ko kai a shugaban munafukan Allah na Afirka ka san wallahi Najeriya babu zaman lahiya.
Yau in an kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma wallahi babu tsaro arewa. Sai dai muna roƙon mai bada tsaro shine Allah, muna roƙon ya bamu tsaro. Muna roƙon Allah shugabannin mu Allah ya musu jagoranci su gane gaskiya gaskiya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana ba sauran sahabbai labari, yace ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku wannan labarin kamar ina ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaita labarin wani annabi cikin annabawa. Me ya faru gare shi? Manzo Allah ya ce da rabahu qaumuhu fa admauhu, mutane ne sun ka bashi kashi sun ka fitan mai da jini. Ashe abin mamaki na don malami yayi wa'azi an kama shi ko an bashi kashi ko an yi mai wani ta'addanci, abin mamaki na? Annabi naka bada labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naka bada labari, Abdullahi dan Mas'ud yace yanzu da nika faɗa muku kamar ina kallon manzon Allah sanda yaka bamu labarin. Ya haki nabiyyan min al-anbiya'i darabahu qaumuhu fa adamahu, wato suka bashi kashi suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Manzon Allah ya ce annabin da an ka aiko wa mutane ba ta yi a kawo sadaka ba, ba ta yi a taimaka a gina masallaci ba, ta yi a kadaita Allah. Sun ka bashi kashi sun ka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shafar jini ga huskatai, amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiryar da mutane na su ba su sani ba. Don haka kai mai da'awa sai ka ji ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Wallahi ba wanda zai tunkari waɗanga azzaluman yan siyasa ya ce zai zauna lahiya. Dole su samu karnukan farauta su waɗanda za su kare su, su kare tuwonsu, su kare abincinsu. Amma Allah in kana bisa gaskiya in sun hisu dubu Allah zai taimake ka, kuma da awakka Allah zai sa mata albarka, saƙon ya zo inda ba a tsammanin ya zo. Muna roƙon Allah ka kawo muna gyara a wannan ƙasa. Bayan nan sai nan jihar Sokoto, muna kira ga mai girma gwamna ka ji tsoron Allah. Mallaman hada hada annan suna ta yi ma ƙarya, suna yi ma bambaɗanci, suna zuwa suna abin nan ɗinka, suna amsa ɗan na cewa ne. Wallahi jihar Sokoto akwai matsala, kowa ya san akwai matsala. Matsaloli na tsaro suna nan, matsaloli na talauci suna nan. Ba North da South ɗaya an ka baka wakilci ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka local gamma 23 da a ƙarƙashin ka. Yanzu kana zuwa ka ga mutanen gabacin Sokoto ka ce musu ai jihar Sokoto an samu zaman lahiya. Yanzu akwai mai iya buɗe baki ya ce mutane aka kamawa a zo a sa musu mari, a ba su kashi, a aza musu tara, in sun ka kai kuɗin kuma a kashe waɗanda an ka ba da kuɗi a amsu. Don Allah ana zaune lahiya? To amma abin mamaki jihar Sokoto musamman wannan gwamnati akwai abin da ya fi bada mamaki sama da komi. Shine ni shine mai girma gwamnati ka ji tsoron Allah. Gwamnatin ka tana cikin abin da take tunƙaho da shi cewa tana wa addinin musulunci hidima. Ana wannan magana ko ba a yi? Ana wannan magana ko ba a yi? Mecece yi ma addinin musulunci hidima? Sai sun ka ce ana wa masallatai henti, ana wa masallatai henti. To yanzu ku ɗauki misali, don Allah ya kamata harkar addini siyasa ta shigo ciki? Gwamna gwamnan jam'iyya gudana ko gwamnan mutanen jihar Sokoto na? To ku tafi ku gani masallaci na nan Gwiwa Locust Tanki, masallacin Dr. Jabir Sani Mai Hulla, ba shine commissioner religion affairs na wannan gwamnati ba? Masallaci ne na nan, tsohuwar gwamnati ta Aminu Waziri ta roshe masallacin, ta ce za ta koma yi, ta kwara ta bari gwamnati ta kwaɗi. Don Allah in Ahmadu ya san kunya ya kamata yana gani masallaci ya shekara 2 ga mutanen da ka sallar juma'a masallacin sama da mutum 1000 masu sallar juma'a an sa su bakin ciki, kuma gobe wani ya to ce ai gwamnatin ga tana taimako. To wani musulunci? In dai har gwamna zai aje siyasa ya gyara filayen obar da Aminu Waziri yayi, me zai hana ya aje siyasa ya gyara masallacin da Aminu Waziri ya kwara? Kusan dalili? Filayen obar da Aminu Waziri yayi, gwamna yana samun wani abu don za a haɗa kai da kamfanin da an ka ba cewa to an samu canjin gwamnati, mi a return ɗin da za a kawo. Shi ko masallaci ɗakin Allah na lada za a basuwa. Wallahi kai ka san an ji kunya. Yanzu ku kalli ƙoƙarin da Malam Jabir kai, duk inda an ka gina masallaci wa shi ka kai ya komo ya diba aikin yayi ko bai yi ba, a gama masallacin ya zo a buɗe masallacin a yi komi. Wai amma shi masallaci yana nan shekara 2 yana zube ga ƙasa an kasa yi. Don Allah ba a ji kunya ba? To kuma yanzu wani munafiki Allah na can mai Murtala Asada yana mun soki gwamna, ba suka ce mun kai ba, sare shi mun kai. Duk munafukan Allah da annan suna waɗannan maganganun, akwai wanda ya goyi bayan gwamnati na irin Murtala Asada? Wallahi ba yadda za a yi mu ga yayi abin da ba daidai ba mu goyi baya ne, saboda wallahi ba mu buƙatar komi gare shi, ya sani wallahi ba mu son komi gare, abin da muka so ya gyara. Kuma wallahi in bai gyara ba ranar da ta faɗi da zuwa ta riga shi haɗuwa, don babu wata jam'iyya ta manzon Allah.
Ko akwai ta? Abin da ya kamata ku sani, babu jam'iyyar manzon Allah, dukkanin su uwarsu guda, ubansu guda. Abin da aka dibawa wai abin da adda dama dama. Mu abin da muka ce mutanen ƙauye da kawwa alƙawali kace in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai ta kare, suna mun ka ce baka kashe komi ba ga harkar tsaro, zalunta su dai kai. Nan cikin gari da kai hanti kai, wallahi taron da kaka gani jihar Sokoto, na faɗa muku, duk inda ka ga muna hucci, wallahi luddena gidauniya tana Sokoto. In ka ga North and South, ka ga mutum 1000 bayan ka, wallahi ka ɗauka mutum 10 na, don sai wanda ka ga an wa manzo Allah munafukai sai da an ka kai fagen daga sun ka tsere. Wallahi haka waɗanga mutane suke razzaɓe ko hitowa ba su yi. Mutanen nan na ƙauye da ka zo ka ce ma kai ba ƙauye kake dan uwansu, wallahi su ka tsayawa su je haƙuri. Muna roƙon Allah ka gyara ma Ahmadu gwamnati ne. Ya Allah ka sa Ahmadu ya gane, ya Allah ka sa ya gano ba daidai ake ba. Yan babban riga da sun hakewaye shi suna mai kurun buɗi, ya Allah ka sa ya gane gaskiya gaskiya ta. To amma abin mamaki, don Allah Aminu Waziri Tambuwal bai ji kunya ba? Don Allah a ce ka fara gina masallaci, an wa wasu bakin ciki saboda kai. Dalilin ɗaya da yasa an ka ƙi da masallacin ga saboda kai, wai Allah ya hana ma ka ɗibi dukiyarka da zaka yi da masallaci, wanda yake wanda bai saba ba wai. Wallahi kun san an ji kunya. Don wallahi ya kamata ya fashe ma matoya ne bakin cikin da an kasa su na hana su sallar juma'a shekara 2, ya ɗobi dukiyar da Allah ya bashi ya ce a ta. Don Allah mi zai rage Aminu Tambuwal don ya yi da masallaci? Ya Allah muna roƙonka, wanda sun ka ƙyale masallacin nan, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale masallacin ka an ka bar kadangarai ciki ne, ya Allah ka hidda hannunka cikin lamarin su. Ya Allah, duk wanda yayi ƙoƙarin gyara masallacin nan don mutane su to su yi sallah, ya Allah ka shiga cikin lamari ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.